Ta yaya zan gyara Turanci na? A lokacin da ka ji wani mutum yana tambaya akan what, kaman idan mutum ya ce, "What is it?" Yana tambaya ne akan abu, meye wannan? Kaga wannan tambaya da ya akan meye wannan, what, wannan kalma na what shine ana tambaya ne akan wani abu. Mun gane wannan? Sai na biyu, idan mutum ya ce when, when, mutum yana magana ne akan lokaci, ma'ana time. When is it? Yaushe ne abin? Yaushe yana magana kan mene? Lokaci, time. Muna ganewa? Idan ka ji mutum ya ce who, ma'ana a cikin jimla, "Who is that?" Yana tambaya ne akan mutum, ma'ana waye a gun, waye wannan? Yana tambaya ne akan mutum. In ka ji ana maganan who, to ana magana ne akan mutum. Mun gane wannan? Idan ka ji an ce whose a cikin jimla, idan ka ji ana maganan whose, to ana magana ne akan mallaka. Mallakin waye wannan ya yar? Whose money is this? Kuɗin waye ya yar? Kaga idan mutum ya ce kuɗina ne, kaga zama mallakan waye? Mallakan shi kenan. Wannan kalma ta whose yana magana ne akan mallaka. Da fatan ka ilmantu da wannan bidiyo, ka samu wannan bidiyon very educative, kuma ya ƙara maka kaifiyan gane a yayin da ake yin tambaya. Idan mutum yana yin tambaya, misali idan ya ce what, ka san me yake nufi; when, ka san me yake nufi; who, ka san me yake nufi; whose, ka san me yake nufi. Duka a cikin wannan bidiyo mun kalla. To ka hitting mana like dalilin kallon wannan kuma da ilmantuwan da ka yi, ka following wannan channel din saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Ni kuma dan uwa Aliyu Rilwanu ina muku barka da wannan lokacin, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Zauren Mu Koyi Turanci. Bye bye.